A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allazi tafarra minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma yau ga mu ɗauke da sirrika muhimmai ingantattu, wanda sirri ne insha Allahu mai girma, sirri na sunan Allah mai girman gaske, wanda zai yi wahala ka ainihin wato ambaci Allah da wannan sunan Allah baka samu biyan buƙata ba bi'iznillahi ta'ala. Sirri ne na wato Shaija Kazishu, sirrin sunan Allah Shaija Kazishu, Shaija Kazishu. To don haka yana da ƙarfi sosai insha Allahu. Don misali, a kamar yadda bayin Allah suke faɗa, a wannan zamani ba a roƙon Allah kaɗan, dole sai ka yi sosai kafin nan ka samu manyan buƙatu da kake nema a wajensa insha Allahu ta'ala. Kaman a ce aƙalla wata ɗaya ko kuma a ce misali ma shekara ɗaya. To wannan sunan Allah na Shaija Kazishu yana da girman gaske wajen biyan duk wani buƙata, ko da kana da ijaba ko baka da shi, ko da kwai makaro a jikinka ko babu kai, ko da kai ko da kai kowane irin shiri, bi iznillahi ta'ala za ka samu waraka bi iznillahi ta'ala daga wannan cuta insha Allahu ta'ala. To za mu shiga ainihin wato bayanin sirrin bi iznillahi ta'ala. Yawwa ‘yan uwa, a ainihin wato gurguje insha Allahu game da sirrin da muka faɗa na shi Shaija Kazishu. To sirri ne mai girma, sirri ne azimu. Wallahi baka isa ka yi wannan aikin ba baka ga abin mamaki na daga iko na Ubangiji a kanka ba bi'iznillahi ta'ala, na wajen fatahi, na wajen samun manyan alkhairai, abubuwan dai da yawan gaske. Bari mu ɗan duba tarjaman ma mu ainihin faɗi kaɗan insha Allahu ta'ala, domin ‘yan uwa kada su ɗauka sirri ne na wato wasa. Insha Allahu kada ainihin ɗauka wannan sirri ne na wasa, don wallahi sirri ne wanda insha Allahu in dai ka yi shi, in dai ka karanta wannan sirri da ake kallo nake bayani yanzu, in har ka karanta shi, to bi'iznillahi ta'ala wato Allah zai saka maka, zai saka wa mutane soyayyanka a cikin zukatansu, sannan kuma zai saka musu wato su hidimta maka na daga dukiyoyinsu, kuma za ka samu dukiya mai yawan gaske bi'iznillahi ta'ala a rayuwanka. Sannan Allah zai sanya rayuwanka yayi albarka, yayi mutunci a cikin jama'a, wanda wallahi summa tallahi wannan abubuwa ne kaɗan, abu ne kaɗan muka faɗa, sai dai kawai wanda ya yi wannan aikin. Kuma hikiman ‘yan uwa wanda zan faɗa wa ‘yan uwa almajirai irina, don Allah a yi ƙoƙari a yi wannan sirri, a yi ƙoƙari kada a yi ta samun sirrika ana ajiyewa, a'a, ana jarraba su. Wallahi duk wanda ya jarraba wannan sirrin zai mana addu'a na alkhairi bi'iznillahi ta'ala. To a gurguje yanda bayanin sirrin yake insha Allahu shine a rana na farko, kuma ana yi ne a farkon wata, wata in ya kama, to a wannan farkon watan ake wannan aiki bi'iznillahi ta'ala. To me ake ainihin fara gabatarwa shine za ka yi sallan nafila, za ka yi sallan nafila raka'a huɗu. Raka'a na farko bayan Fatiha ayatul kursiyu, raka'a na biyu bayan Fatiha suratul kafiruna, raka'a na uku bayan Fatiha za a karanta wato walau anzalna alqur'ana zuwa ƙarshen wato ƙarshen ayan ƙafa bakwai.
Sannan a raka'a na huɗu za ka karanta bayan Fatiha za ka karanta Suratul Ikhlas ƙafa wato huɗu, na'am, ƙafa bakwai dai. Bayan sallama za ka karanta astaghfirullahu 100, sai kuma salatin annabi 100, sai Allahu hayyul qayyim shainara hazizi sharazai zishin. Amma za mu ɗaura muku shi akan bidiyo biiznillahi ta'ala domin a kalla da kyau insha Allahu. Ana karanta shi ƙafa 240. Sannan sai a karanta ya hayyu ya qayyim ya Allahu ƙafa 1100 da wato 11. Sai kuma a karanta la ilaha illallahu shaija kazishin, la ilaha illallahu shaija kazishin, shi kuma za a karanta shi ƙafa 66. Sai kuma a yi addu'an ƙafa uku, sai kuma a karanta sirrul manɗawi shi ma ƙafa uku. Amma duka za mu ainihin wato ɗaura muku addu'an da ake karanta ƙafa uku da sirrul manɗawin da ake karantawa shi ma ƙafa uku. To sai mu je rana wato na biyu, wato a watan da ya kama kenan. In kai wancan da muka faɗa kayi na ranar farko, sai kuma ranar biyu ga wata za ka karanta, za ka yi nafila duka iri ɗaya. Raka'a na farko bayan Fatiha za ka karanta wato ayatul kursi bakwai. Na biyu bayan Fatiha za ka karanta suratul kafiruna ƙafa uku. Sai raka'a wato na uku bayan Fatiha za ka karanta walau anzalna hazal qur'ani zuwa ƙarshen aya ƙafa bakwai. A cikin raka'a na wato huɗu, a cikin raka'a na huɗu bayan Fatiha za ka karanta suratul Ikhlas ƙafa bakwai. Za ka karanta suratul Ikhlas ƙafa bakwai. Bayan sallama za ka karanta astaghfirullah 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 ƙafa 100, salatin annabi 100, Allahu hayyul qayyim, Allahu hayyul qayyim shainara hazishin razarazishin ƙafa 240. Sannan sai ka karanta ya hayyu ya hayyu ya qayyimu ya badi'u, ya hayyu ya qayyimu ya badi'u ƙafa 1111. Sannan kuma sai karanta la ilaha illallahu shaija kazishu, la ilaha illallahu shaija kazishu ƙafa 1100, ƙafa 132. Sai kuma ka yi addu'an ƙafa uku, sai kuma karanta sirrul manɗawi ƙafa uku. To sai kuma rana na uku na aikin, amma kowane ƙarshen rana ma za ka roƙi Allah buƙatunka da sauransu bi'iznillahi ta'ala. To sai kuma rana na uku a wannan wata da kake wannan aiki kenan, bayan ka yi sallan, za ka yi sallan nafila raka'a huɗu. Raka'a na farko bayan Fatiha za ka karanta wato ayatul kursiyu bakwai. Raka'a na biyu bayan Fatiha za ka karanta suratul kafiruna ƙafa uku. Raka'a na uku bayan Fatiha za ka karanta walau anzalna hazal qur'an zuwa ƙarshen aya ƙafa bakwai. Sannan za ka karanta raka'a na huɗu bayan Fatiha za ka karanta suratul Ikhlas. Bayan Fatiha za ka karanta suratul Ikhlas ƙafa bakwai. Bayan ka yi sallama za ka karanta istighfari 100, salatin annabi 100, Allahu hayyul qayyim shainara hazishin zarazishin ƙafa 240. Sannan za ka karanta ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu na'am, afuwa, sai wannan na rana na biyu ne. A rana na uku duka nafilan iri ɗaya ne, an fahimta, duka abu ɗaya ake karantawa. Bayan sallama sai karanta istighfari 100, salatin annabi 100, sai karanta salati ala salatin annabi 100, sai karanta Allahu hayyul qayyim shainara hazishin razarazishin kafa 240. Sai karanta ya hayyu ya qayyimu ya jami'u kafa 1000, ya hayyu ya qayyimu ya jami'u kafa 1111. Sannan sai karanta la ilaha illallahu shaija kazishin kafa ɗari da wato ainihin kafa 198. Sai kuma addu'an kafa uku, sai sirrul manɗawi shi ma kafa uku. Sai kuma rana na huɗu a wannan wata, a rana na huɗu Za ka karanta, za ka yi sallar nafila raka'a huɗu kamar yadda aka faɗi sauran nafilfilu, haka za ka yi su. Bayan sallama za ka karanta astaghfirullahu 100, salatin annabi 100, sai karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazi razarazishin ƙafa 240. Sannan kuma sai karanta ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu ya jami'u, na'am afuwa, sai karanta ya hayyu ya qayyumu ya dafi'u, ya hayyu ya qayyumu ya dafi'u, lalle ya hayyu ya qayyumu ya dafi'u ƙafa 1111. Sai kuma karanta la ilaha illallahu shaijaka zishu, la ilaha illallahu shaijaka zishu ƙafa 200 da wato 64, ƙafa 264. Sannan kuma sai ka ainihin karanta addu'an ƙafa uku, sai sirrul manɗawi ƙafa uku. Sai kuma a rana na biyar kenan, rana na biyar wato yaumil khamis, yaumil kamis, bayan ka yi wa'innan nafilfilun raka'a huɗu ka yi sallama, za ka shi ma za ka karanta astaghfirullah 100, salatu annabi 100, sai karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazishi razarazishin ƙafa 400 in ƙafa 140. Sai kuma ka karanta ya hayyu ya qayyum ya hadi, ya hayyu ya qayyum ya hadi, ya hayyu ya qayyum ya hadi ƙafa 1111. Sannan sai karanta la ilaha illallahu shaija kazishin ƙafa 330 daidai, sai addu'an ƙafa uku, sai kuma wato sirril man ɗawi ƙafa uku. To sai kuma rana na shida, bayan ka gabatar da wa'innan nafilfilu da aka faɗa, to shi ma za ka karanta wato bayan sallama za ka karanta astaghfirullahu 100, salati annabi 100, sai karanta Allahu hayyul qayyum shayyana razishin razarazishin ƙafa 240. Sai kuma ka karanta ya hayyu ya qayyum ya wadudu, ya hayyu ya qayyum ya wadudu, ya hayyu ya qayyum ya wadudu ƙafa 1111. Sannan sai karanta la ilaha illallahu shaija kazishu, la ilaha illallahu shaija kazishu ƙafa 396. Sai kuma karanta wannan addu'an ƙafa uku, sai kuma sirrul man ɗawi shi ma ƙafa uku, sai ka roƙi buƙatunka. To sai kuma wato rana na bakwai kenan, yaumil saba'i, bayan ka gabatar da wa'innan nafilfilu da muka wato ambata, za ka ainihin bayan sallama za ka karanta astaghfirullahu 100, salati annabi 100, sai kuma ka yi Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin ƙafa 240. Sannan sai karanta ya hayyu ya qayyum ya zakiyu, ya hayyu ya qayyum ya zakiyu, ya hayyu ya qayyum ya zakiyu, za ka karanta shi ƙafa 1111. Sannan sai karanta la ilaha illallahu shaija kazishin ƙafa 462. Sai kuma addu'an ƙafa uku, sai sirrul manɗawi, sai sirrul manɗawin ƙafa uku shi ma. To sai rana na takwas kenan, rana wato na takwas, bayan ka gabatar da wa'innan nafilfilun, za ka karanta istighfar 100, salati annabi 100, sai ka yi Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin ƙafa 240. Sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya hakimu, ya hayyu ya qayyum ya hakimu ƙafa 1111. Sai kuma karanta la ilaha illallahu shaija kazishin ƙafa, la ilaha illallahu shaija kazishin ƙafa 528. Sannan sai karanta addu'an ƙafa uku, sai kuma karanta sirrul manɗawi ƙafa uku. Sai kuma rana na tara, bayan ka yi wa'innan nafilfilun, ka yi istighfar 100, salatu annabi 100, za ka karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin ƙafa 240. Sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya Ɗahiru, ya hayyu ya qayyum ya Ɗahiru ƙafa 1111, lalle ƙafa 1111. To bayan wato ka karanta wannan, sai karanta Allahu hayyul qayyum shaija kazishin ƙafa 594. Sai kuma ka yi addu'an ƙafa uku, sai kuma ka yi sirrul manɗawin ƙafa uku, ka roƙi buƙatanka.
Sai kuma rana wato na 10 na wannan wata, rana na 10 na wannan wata za ka karanta wato bayan gabatar da wa'innan nafilfilu za ka karanta istighfar 100, salatu annabi 100, sai Allahu hayyul qayyum shaynara hazishin razarazishin kafa 240, sai ya hayyu ya qayyum ya yaminu ya hayyu ya qayyum ya yaminu ya hayyu ya qayyum ya yaminu kafa 1111. Sannan kuma sai ka karanta wato la ilaha illallahu shaita kazishu shi kuma kafa 660, sai kuma addu'an kafa uku, sai sirrul manɗawi shi ma kafa uku. Sai rana na 11, rana wato na 11 bayan ka wato yi nafilfilun nan ka istighfar 100, salatu annabi 100, za ka karanta Allahu hayyul qayyum shaynara hazishin razarazishin kafa 240, sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya karimu ya hayyu ya qayyum ya karimu ya hayyu ya qayyum ya karimu, za ka yi shi kafa 240, sai ya hayyu ya qayyum, sai kuma ka karanta ya hayyu ya qayyum ya karimu. Na'am, shi za ka karanta ya hayyu ya qayyum ya karimu 1111, sai kuma la ilaha illallahu shaija kazishun kafa 726, sai kuma wannan addu'an kafa wato za ka yi addu'an ɗin kafa uku, sai kuma ka karanta sirrul manɗawi kafa uku. Sai kuma rana na 12, rana na 12 bayan ka yi wa'innan nafilfilun, ka yi salatu annabi 100, la ilaha, ka yi istighfar 100, salatu annabi 100, za ka karanta Allahu hayyul qayyum shaynara hazishin razarazishin kafa 240, sai karanta ya hayyu ya qayyum ya latifu ya hayyu ya qayyum ya latifu kafa 1111, sai kuma karanta la ilaha illallah shaija kazishin kafa 792, sai kuma addu'an kafa uku, sannan sai ka karanta wato sirrul manɗawi shi ma kafa uku. Sai kuma rana na 13 bayan ka yi wa'innan nafilfilu, ka yi istighfar 100, salatin annabi 100, za ka karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin kafa 240, sannan kuma sai ka karanta ya hayyu ya qayyum ya muguni ya hayyu ya qayyum ya muguni kafa 1111. Sannan bayan haka sai ka wato ainihin karanta la ilaha illallah shaija kazishin kafa 858, sai kuma ka yi addu'an kafa uku, sai sirrul manɗawi shi ma kafa uku. Sai rana na 14, sai rana na 14 kenan insha Allah. To rana na 14 bayan ka yi wa'innan nafilfilun za ka karanta, ka yi sallama, za ka karanta istighfar 100, salatu annabi 100, sai kuma Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin kafa 2040, sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya nuru ya hayyu ya qayyum ya nuru ya hayyu ya qayyum ya nuru, za ka karanta kafa 1111, sai kuma karanta la ilaha illallah shaija kazishin kafa 924, sai kuma karanta addu'an kafa uku, sirrul manɗawi kafa uku. To sai kuma rana na 15 ga watan, rana na 15 bayan ka yi wa'innan nafilfilu da muka ambata, za ka bayan sallama za ka karanta wato za ka karanta astaghfirullah 100, salatin annabi 100, sai Allahu hayyul qayyum shainara razishin razarazishin kafa 240, sai ya hayyu ya qayyum ya samadu ya hayyu ya qayyum ya samadu kafa 1111, sai kuma karanta la ilaha illallah shaija kazishin kafa 990 daidai, sai kuma karanta addu'an kafa uku, sirrul manɗawi shi ma kafa uku. Sai kuma rana na 16 ga wannan wata, shi kuma wannan rana za ka bayan ka gabatar da wayannan nafilfilu, ka istighfar 100, salatu annabi 100, za ka karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin kafa 240, sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum Ya Alimu ya Hayyu ya Qayyumu ya Alimu ƙafa 1111. Sannan bayan haka sai ka karanta wato La ilaha illallah shaija kazishin ƙafa 1056. Sai kuma karanta addu'an ƙafa uku, sai sirrin man ɗauki ƙafa uku. Sai rana na 17 ga wannan wata da kake aikin, shi kuma bayan wato ka ainihin gabatar da sallolin nan da aka ambata, bayan ka gabatar da su za ka karanta istighfari 100, salatin annabi 100, sai kuma ka yi Allahu hayyul qayyumu shainara hazishin razarazishin ƙafa 240, sai ya hayyu ya qayyimu ya hayyu ya qayyimu ya hayyu ya qayyimu ya fattahu ya hayyu ya qayyimu ya fattahu ya hayyu ya qayyimu ya fattahu, lalle kuwa ya hayyu ya qayyimu ya fattahu 1111. Sannan sai karanta la ilaha illallah shi ta kazishin ƙafa 1122. Sai kuma ka yi addu'an ƙafa uku, sai sirri liman ɗaurin ƙafa uku. Sai kuma rana na 18 kenan, rana na 18 ga watan da kake aikin, bayan ka gabatar da wa'innan nafilfilu da aka faɗa, za ka karanta istighfar 100, salatin annabi 100, sai ka karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin ƙafa 240. Sannan sai ka karanta ya hayyu ya qayyumu ya da ya da minu ya hayyu ya qayyumu ya da minu ya hayyu ya qayyumu ya da minu ƙafa 1111. Sai ka karanta la ilaha illallah shi kazishin ƙafa 1100 da wato 88, sai kuma addu'an ƙafa uku, sai sirrul man ɗawi ƙafa uku. Sai rana na 19, rana na 19 bayan ka yi wa'innan nafilfilu da kake yi kullum, za ka karanta bayan sallama sai ka karanta istighfar 100, salati annabi 100, sai Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin ƙafa 240, sai ya hayyu ya qayyum ya qahharu ya hayyu ya qayyum ya qahharu 1111, sai kuma karanta la ilaha illallah shi kazishin ƙafa 1254, sai addu'an ƙafa uku, sai sirrul man ɗawi shi ma ƙafa uku. Sai rana na 20 ga wannan wata, rana na 20 kenan ga wannan wata da kake aikin, bayan ka gabatar da wa'innan nafilfilu, ka yi istighfar 100, salati annabi 100, za ka karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin ƙafa 240, sannan sai ka karanta ya hayyu ya qayyum ya rahimu ya hayyu ya qayyum ya rahimu ƙafa 1111, sai kuma karanta la ilaha illallah shaija kazishin ƙafa dubu ƙafa 130, na'am, ƙafa 1320, sai addu'an ƙafa uku, sai sirrul man ɗawi ƙafa uku. Sai kuma rana na 21 ga watan da kake aikin, bayan ka yi wa'innan nafilfilu da aka ambatan, ka yi istighfari 100, salatu annabi 100, za ka karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin ƙafa 240, sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya salamu ya hayyu ya qayyum ya salamu ƙafa 1111, sai ka karanta la ilaha illallah shaija kazishin la ilaha illallah shaija kazishin ƙafa 1386, sai kuma addu'an ƙafa uku, sai sirrul man ɗawi ƙafa uku. Sai rana na 22 ga wannan wata da kake aikin shine bayan ka yi wa'innan nafilfilu da aka ambata, sannan ka yi istighfari, salatu annabi, za ka karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin ƙafa 240, sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya tawwabu ya hayyu ya qayyum ya tawwabu ƙafa 1111, sai ka karanta la ilaha illallah shaija kazishin ƙafa 1452, sai ka yi addu'an ƙafa uku, sai sirrul man ɗawi ƙafa uku.
Sai rana na 23 ga wannan wata, lallai rana na 23 ga wannan wata da kake aikin, shi kuma bayan ka gabatar da nafilfilun, ka istighfar 100, salati annabi 100, za ka karanta Allahu hayyul qayyum shainara azishin razarazishin kafa 240. Sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya sabitu, ya hayyu ya qayyum ya sabitu, ya hayyu ya qayyum ya sabitu 1111. Sai karanta la ilaha illallahu shaija kazishun kafa 1518. Sai kuma addu'an kafa uku, sai sirrul man ɗawi kafa uku. Sai rana na 24, sai rana na 24, bayan ka gabatar da wa'innan nafilfilu da aka ambata, ka yi wa'innan nafilfilu da aka ambata na aikin, ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, to za ka karanta Allahu hayyul qayyum sai nara hazishin razarazishin kafa 240. Sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya Kabiru, ya hayyu ya qayyum ya Kabiru, ya hayyu ya qayyum ya Kabiru 1111. Sai kuma karanta la ilaha illallahu shaija kazishin kafa 1584. Sai kuma ka yi addu'an kafa uku, sai sirri man ɗawi kafa uku. Sai kuma rana wato na 25, sai rana na 25 ga watan da kake aikin, bayan ka yi wa'innan nafilfilu da aka faɗa, ka istighfar 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah, salatu annabi 100, sai kuma karanta Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin kafa 240. Sai karanta ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikrami kafa 1111. Sai kuma karanta la ilaha illallah shaija kazishin kafa 100, kafa 1650. Sai kuma ka yi addu'an kafa uku, sai sirrul man ɗawi kafa uku. Sai kuma rana na 26 ga wannan wata da kake aiki, bayan ka yi wa'innan nafilfilu da aka ambata gabaki ɗaya, to za ka zo ka ainihin wato karanta istighfari 100, salatin annabi 100, sai ka yi Allahu hayyul qayyum shainara azishin razarazishin kafa 240. Sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya zahiru, ya hayyu ya qayyum ya zahiru kafa 1111. Sai karanta la ilaha illallahu shaija kazishu, la ilaha illallahu shaija kazishu kafa 1716. Sai addu'an kafa uku, sai sirrul man ɗawi shi ma za ka karanta kafa uku. Sai rana wato na 27 ga wannan wata da kake aikin, bayan ka yi wa'innan nafilfilu da aka ambata, bayan ka yi wa'innan nafilfilu da aka ambata, za ka yi istighfar 100, salati annabi 100, sai kuma karanta Allahu hayyul qayyum shainara azishin razarazishin kafa 240. Sai kuma karanta ya hayyu ya qayyum ya ganiyu, ya hayyu ya qayyum ya ganiyu kafa 1111. Sai kuma karanta la ilaha illallahu shaija kazishin kafa 1782. Sai kuma ka yi addu'an kafa uku, sai ka yi sirrul man ɗawi kafa uku. Sai rana na 28 ga wannan wata da kake aiki, bayan ka yi wa'innan nafilfilu da aka ambata, za ka zo wato ka ainihin yi astaghfirullahu. Bayan sallama za ka yi astaghfirullahu 100, salatu annabi 100, sai ka yi Allahu hayyul qayyum shainara hazishin razarazishin kafa 240. Sai kuma ka yi ya hayyu ya qayyum ya shakuru, ya hayyu ya qayyum ya shakuru kafa 1111. Sannan kuma sai ka karanta la ilaha illallah shaija kazishu kafa 1846. Sai kuma wannan addu'an kafa uku, sai sirrul man ɗawi shi ma za ka karanta kafa uku. Sai rana na goma sha, sai rana na 29, lallai sai rana na 29 ga wa'innan aiki da kake yi. Rana na 29, ina takardar rana na 29 ne?
Rana na 29. To afuwan, ina ga takardun ɗin lalle haka ne. Kwana 28 ake yin aikin. Lalle kwana 28 ake yin wannan aiki bi'iznillahi ta'ala, lalle kwana 28. Sai kuma wannan addu'a da muka ce za a na yi duk ƙarshen aikin rana da aka yi. Wannan addu'a shine za mu ɗaura shi akan bidiyon. Shine Allahumma inni as'aluka bi ismikal husna kulliha ma amilathu minha wa ma lam a'lam wa bi ismikal azimil a'zami wa bi ismikal azimil a'zami allazi man da'aka bihi ajabtahu wa man sa'alaka bihi a'daitahu. Ya Allahu ya Hayyu ya Qayyum as'aluka an taftaha li abwaba jami'il khairati wa rizqi wajlib ilayya ajnasal khalaiqi wa to ɗan uwa sai mana afuwa, za mu ɗaura shi dai akan bidiyon da kyau sai a gani, sai su ma duka a yi ƙoƙari a haddace su da kyau insha Allah. Sai kuma addu'an sirri liman ɗawi da muka yi magana, shi ma ana karanta shi ƙafa uku. To shi ma za mu ɗaura shi akan bidiyon, shi ne ya fara da Bismillahil malikil quddusus sari'ul aliyul azimi. To gashi nan dai gaba ɗaya har zuwa ƙarshe, shi ma za mu ɗaura muku shi a kan bidiyon. To ƴan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo da muka yi. Muna fatan a mana sharing zuwa ga ƴan uwa almajirai domin kowa ya amfana. Sannan in yau ne farin zuwanka wannan channel, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. Sannan a danna mana liking don yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma ƴan uwa, kada a manta da abubuwa da muke saidawa, musamman sabulun jalfu. Sabulun jalfu da muke saidawa wanda ya ainihin wato shafi ifɗali sihir, karya asiri da dai sauransu, kowane iri ne zai warware, ko shirin iska, ko shirin asiri, ko wato shirin maƙiya, ko ijiye kaidi, ko miyagu, kowanne dai bi'iznillahi ta'ala yana yi domin mun jajjarraba shi sosai. Sannan ana samun magungunan cututtuka daban-daban a wajenmu bi'iznillahi ta'ala. To ƴan uwa, a nan za mu dakata. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil.